Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, wato ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, inda a yau ma ni Amin Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne a game da yadda wato rigingimun cikin gida yake ci gaba da yin tasiri a jam'iyyar mai mulki, wato jam'iyyar APC, inda yanzu haka jam'iyyar take neman darewa gida biyu. Domin a yi mana fashin baki a game da musabbabin wannan rikici da kuma yanayin yadda rikicin nan zai iya jefa ita kanta jam'iyyar da kuma tsarin ita kanta demokuraɗiyyar tamu ta ƙasar mu a yau, ya sa muka gayyaci wato wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman akan al'amuran da ya shafi sha'anin harkar siyasa, wato Alhaji Baba Yawale, wanda zai mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan wato yanayi da kuma halin da ita kanta jam'iyyar APC take ciki, da kuma dan mu ji shin menene sa ita kanta jam'iyyar har yanzu ta kasa shawo kan irin matsin da take ciki, da kuma irin tsarin da yake ganin ya kamata a ce a bi muddin ana son a ga an sami gyara akan tsarin shugabanci da kuma yanayin tafiyar ita kanta jam'iyyar, dan dai ita kanta tsarin demokuraɗiyyar ƙasa ta daɗa inganta. To Baba Yawale, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka dai, Aminu.
To Baba Yawale, kamar yadda na shaida masu kallon mu, yau da mu na kusan za mu karkata a matsayinka na mai shirya kan al'amarin da ya shafi ta kanta siyasa kuma ɗan siyasa ma. Ita jam'iyyar APC za mu iya cewa tana ɗaya daga cikin jam'iyyun da suka yi suna wurin samun rigingimu na cikin gida. Duk da cewa idan muka duba jam'iyyu ma na baya an ɗan rinka samun irin wannan, amma idan muka duba yanayin da tsari ta kanta wannan jam'iyyar take ciki, kusan kullum maimakon a ce an toshe wannan baraka, amma abubuwan kullum kamar sai karuwa suke. Wasu ma suna ganin kamar koko shugabanci ne ta kanta jam'iyyar ta gaza samu, koko dai wato akwai wasu waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa su ma sun yi abin da ya kamata za su rikita ita kanta wannan jam'iyyar. Da cewa na san al'umma da dama suna faɗin albarkacin bakin su akan musabbabin wannan abu, amma a nan za mu so mu ji a naka nazarin menene sa kake ganin cewa rigingimun cikin gida yake ci gaba da tasiri, kuma abin har yanzu a kasa gano bakin zaren ita kanta wannan jam'iyyar ta APC?
To Aminu da masu saurare, wannan abu ne a buɗe. Bukata, abinda Bature ke cewa interest, buƙata ce take haɗuwa. Idan buƙatar ta haɗu, wannan buƙatar ba ta daidai da tashi ba, wayannan buƙatar ba ta daidai da ta nan ba, sai kaga an samu damuwa, an rabu. Kuma ana rabuwa ne a siyasa akan hanyoyi daban-daban. Ita buƙatar nan, in ka kira ta suna a matsayin buƙata, so ya haɗa da duk abin da ya ƙunshi da wa'yancan ɓangarori guda biyu da kowanne buƙatarsa ba ta yi daidai da ta kowa ba. To shi yasa a duk lokacin da jam'iyya ta zo ta haɗu, aka sauka daga kan manufa ta jam'iyya, aka koma manufar me zan samu a wannan shugabancin, to an samu matsala.
Wato kana ganin ta kanta jam'iyyar APC ne ta sauka da kan tsari da ya kamata ce an gina kuma an tafi da jam'iyyar, shi yasa ka faɗa wani.
Ba a kan tsarin ake ba a yanzu.
Wani tsari ake kenan?
Tsarin da ake kai yanzu tsari ne na rigingimu. Kowa yana tunanin 2023, shekara ta 2013 da 23, maimakon a duba halin da ƙasa take ciki, shugaban ƙasa mai ci a yanzu yanda ya ɗauko wasu ƙudure-ƙudure nashi, yake so ya ga ya cimma gaci, yake so ya ga ya sa Najeriya a layin da yake ganin idan an bi, to nan da shekara 100 masu zuwa, waɗanda za su zo a baya sai dai su samu labarin halin da Najeriya ta shiga, ga kuma yadda aka yi aka warware daga cikin damuwar da ake ciki zuwa nasarar da aka samu. Kaga jam'iyya ita ya kamata ta yi supporting na abin da shugaba ta goyi bayan tsarin da yake kai, a kansa ya kamata su tafi, a kansa ya kamata su jajirce, a kansa ya kamata a tabbatar da abin da aka zo da shi gashi nan a buɗe, jama'a a wayan musu da kai manufofin gwamnatin na yadda ta zo ɓangaren yaƙin cin hanci da rashawa, magana na agriculture,
Ta goyi bayan aikin wato
ɓangaren aikin noma, duka in ka duba za ga gwamnati ta tafi akan wannan, shi take so ta saita mutane domin su tabbatar da cewar abin da gwamnatin take kai da gaske take, ba da wasa ba. To amma yanzu idan jam'iyya ta koma tana faɗa, an rabu kenan. Gwamnati ga manufarta, jam'iyya ita kuma gashi. Daman ai ba za ka taɓa zama shugaba ba A siyasance a yanzu sai kana da platform, ma'ana sai kana da jam'iyya wadda za ta tsayar da kai takara, ka ci zaɓe a cikinta, kuma ka gaya wa al'umma abin da za ka yi. To idan ka ci zaɓen nan, ai ba kai kaɗai ne ka ci zaɓe ba, da kai da jam'iyyar ka ne kuka ci zaɓe. Me ya kamata jam'iyya ta yi? Sai ta zo ta duba abin da kake da shi na ci gaba a wannan jam'iyya, ya yi daidai ne da muradanta da kudure-kuduren da ta gaya wa mutane cewar wannan shine idan kun zaɓe mu abin da za mu yi muku. To sai a zo a kalli wannan abin da aka ce za a yi wa mutane. Ita kuma jam'iyya aikinta shine ta ci gaba da wayarwa da mutane kai, domin ai ɗimbin jama'ar da suke ciki waɗanda suka karɓi membership card, ko su kaɗai suna buƙatar a dinga wayan musu da kai na abin da jam'iyya take ciki. To jam'iyyar da yanzu duk lokacin da kaga ta yi taro, zaka ga wani abu ne wanda ya sha kai wa al'umma ko kuma abin da ya sha kansu. Za a kira taro, a so a yi taro a tabbatarwa da mutane cewar an yi meeting ko NEC meeting ko wani meeting dai wanda ya shafi harkar jam'iyya. Ita kanta jam'iyya tana gudanar da yanda jama'a za su samu sauƙi ne a rayuwa.
To misali, kamun mu zo ga batun yanayi da kanta jam'iyyar ta rabu gida biyu, wanda yake wasu ma suna kiraye kirayen suna ganin cewa lokaci yayi da ya kamata shi shugaban jam'iyyar na ƙasa, wato Adam Oshiomhole, ya yi murabus da kan matsayinsa. Wasu kuma suna ganin cewa ai babu wata hujja masu ƙarfi har da za a ce lokaci yayi da ya kamata ya ajiye wannan mukami, bisa wasu la'akari da wasu irin nasarori ko kuma irin ci gaban da suke ganin cewa ya riga ya kawo. Idan muka koma tun da farko ita kanta, ko kuma tun da baya ma, misali ta kanta wannan jam'iyya, tun ma kamun Adam Oshiomhole ya zo, yaya ita kanta tsarin jam'iyyar da yake a baya kamun ya zo ya same ta? Shin dama tuntuni akwai wannan rigingimu ne, ko ku dai rigingimu sun zo daga baya ne?
Ha, ai rigima ita siyasa, in dai ka haɗa mutum 10 a cikin jam'iyya, ai dole ba za ka rasa rigima ba, domin wani zai ɗau abin da yake so, wani kuma za a hana shi abin da yake so. Dole za a samu 'yan rigingimu. Amma tun a wannan lokacin ana cikin yanayi na a kori PDP ta kowane yanayi, ana ganin cewar PDP PDP a kore ta, to kaga ba za ka ga in ma da rigingimun ba za ka gan su ba, saboda kowanne a wannan lokacin ya gaji da jam'iyyar, ko kuma yana ganin cewar yana buƙatar wani sauyi na wanda wata jam'iyyar za ta shigo ita ma a ga abin da za ta yi wa mutanen ƙasa, ko kuma ta yi wa mutanen jihar su, ko kuma mutanen local government. To tuna yanzu a baya ko da da 'yan rigingimun ba su fito fili an gansu ba, kamar shi shugaba na baya, ai sai da tenuwarsa ta ƙare tukunna, sannan har shi yanzu.
Wato ya nemi ƙari dai, wasu
ya nemi ƙari, suka ga cewa bai kamata a ƙara masa ba, kuma har aka shirya zaɓe, har aka gudanar da zaɓe, har aka tabbatar da zaɓe.
To amma kamar shi ma akwai kusan ikirari kuma ce zargin da ake cewa ya samu kusan matsala ne da wasu masu faɗa a cikin jam'iyyar, wanda ake ganin cewa suna da ƙarfi a jam'iyyar, kusan su suke juya ta, shi yasa kasa ƙara mishi wa'adi.
Eh, Ali Aminu, ai shine buƙatar, ai buƙata ce. Duk inda ka gani siyasa kana tafiya, buƙata ce take haɗuwa. Idan ra'ayin bai zo iri ɗaya ba, to sai ka ga shedan ya shiga cikin zuciyar wannan ko ya taɓa wannan. Maimakon a matsayinmu na mutane dukkaninmu, ko da musulmi ne kai ko kai kristan ne, kai dai ka san cewar gina ɗan adam da kyautata ɗan adam abu ne mai kyau. Ba sai an gaya ma cewar ya kamata ka gina ɗan adam ba. Kai a matsayinka na ɗan adam ka san cewar idan kai shugaba ne kai na jam'iyya, ko kuma wakili ne kai na al'umma ko wani abu, ai ka san a dalilin da ya sa mutane suka zaɓe ka.
Misali, kamar ka nuna mana da cewa ko da shi shugaba an riga an zaɓe shi, ɗa ne da kanta wannan jam'iyya da ta tsayar da shi, kuma ta wani ɓangare akwai haƙƙin jam'iyya a kansa wanda yake ya kamata ya dinga biyayya kan manufofi da tsare-tsare, wanda kamar yadda ka faɗa ya kamata dinga tafiya a tare, ana samun kyakkyawan fahimta ta yadda za a yi abin da ya kamata, inda da an zo da manufa guda da ita kuma aka ci zaɓe. Misali, kamar da ka nuna mai ta kanta manufa ita kanta wannan jam'iyya, ko kuma in ce ta shi kan shugaba Muhammadu Buhari, akwai wasu abubuwa waɗanda aka sa a gaba. Misali, ka kawo mana abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro da kuma harkar noma, na san da su makamancin wannan abubuwa wanda su aka zo aka kafa aka karɓi wannan mulki tun a shekara 2015.
To, lokacin da aka mulkin zuwa wannan wa'adin da aka yi zuwa shekarar 2019, jam'iyyar ta tafi akan wannan tsarin ne, ko tun a wancan lokacin aka fara samun matsaloli, aka fara kakkaucewa wannan tsare-tsaren da ya kamata a ce an gina a kai?
Eh, ai kamar yadda ka gani, ita jam'iyyar tana tafiya akan tsarin gwadaban abin da aka zaɓe ta. Yaƙi da ci hanci da rashawa, ko da wani lokaci shugaba Muhammadu Buhari idan ya je wajen kamfen yana faɗa zai yi wannan. Harkar noma ana yin wannan maganar, harkar lafiya duka ana zuwa da wannan, hanyoyi da titin dogo duka kaga ai tsare-tsare ne na gwamnati da take so ta tabbatar da shi. Ita jam'iyya ita ya kamata ta kuma wayarwa da mutane kai kamar yadda na faɗa a baya, ta hanyar da tsare-tsaren da gwamnatin take kai. Ai menene gwamnati ne? Ai gwamnati ita ce gwamnatin da aka zaɓa, halittacciyar gwamnati wanda mutane suka yi mata ƙuri'a, aka zaɓe ta, kuma aka zo aka tabbatar da kai a matsayin shugaba, shine gwamnati. Kuma a dimokuraɗiyya da ake ciki, malami ne, idan ka ɗauko history, tarihi na siyasun baya da aka yi, kaga wa'innan 'yan siyasan na baya, inda kowa zai koma irin yadda Muhammadu Buhari yake a Najeriya, to wasu matsalolin da ba za mu samu kanmu a ciki ba. Shine shi ba yana mulkin Najeriya don ya tara abin duniya ba ne. Kuma duk ɗan jam'iyyar da yake APC haka ya kamata ya koyi wannan aƙidar tasa, domin aƙida ce mai kyau. Ba yana mulkin Najeriya ba ne ba don ya samu wasu manyan kamfanonuwa da manyan gidaje a matsayinsa na wanda ya taɓa shugaban ƙasar Najeriya. Ka san menene a gaban shi, Aminu? Al'ummar ƙasar yake dubawa. To tunda shi yana irin nasa gudunmawar ta yanda yake so ya ga ya tabbatar da abin da ko mutane suna so ko ba sa so, shi ya san abin da ya ɗauko abu ne mai kyau a Najeriya, abu ne wanda zai zamanto an taɓa zukatan ɗan adam, an ba su abin da ya kamata. Su gwamnoni da suka tafi suna faɗa akan jam'iyya, kamata yi tunda babu haƙƙinsu da shugaban ƙasa baya ba su, federal government tana ba su haƙƙinsu, su kuma sai su tafi jihohinsu, sai su je su gina al'umma, su nuna musu abin da jam'iyyar nan take ciki da abin da shugaban ƙasa yake ciki, su kuma wayarwa da mutane kai, su ja mutane, su jawo su a jikinsu, su zama tamkar yadda suke jin 'ya'yansu a jikinsu. Haka ya kamata su jawo 'yan siyasa a jikinsu, amma majoratinsu ba haka suke yi ba. Yanzu da jam'iyyar da gwamnonin da wasu 'yan majalisun da sauran wasu masu mulki, ai ba suna yi ba ne don su taimaka wa al'umma, wasu suna yi ne don su tara abin duniya, manyan gidaje, manyan motoci, kamfanonuwa, tara dukiyoyi a gida, a wani waje a ɓoye. Wannan ba zai kai mu ga nasara ba a
To misali, idan muka zo kamar da batun ko kuma in ce irin baraka ta taso kwanan nan, wata a yanzu haka dai kusan ita ce tafi kamari, ko kuma in ce tafi yaɗuwa, yadda ita kanta jam'iyyar take ne kusan ma a ce kamar ta rabu biyu, a yayin da yake kasancewa su gwamnoni dama kowa ya san cewa suna da ƙarfi a ita kanta jam'iyya, saboda kusan za ga a jihohinsu ma za ga cewa kusan su ne wuka da nama wajen tafiyar da wannan jam'iyya. Kuma su kansu gwamnonin nan sun zo sun nuna cewa wasu da dama, kusan an ce wasu sun nuna cewa su lokaci da ya kamata a ce shi wato shugaban jam'iyyar na kasa da Mushimale murabus, sakamakon suna ganin su kurakurai da gazawar tashi. Wasu kuma suna ganin cewa idan ma laifin yayi, misali na ko gwamnan Katsina wannan maganar, ya ce ai ya kamata a ce sai a kira taro, idan aka zo sai a zayyana ma irin laifukan da yi, sai ya duba ya gani, idan ya kare kan shi kenan, idan bai kare ba to sannan sai a san wani mataki za a riga ɗauka. Bisa naka tunanin da nazarin, me yasa kake ganin cewa tun kamun ma a je ko ina, bayan kafa gwamnati a wadi na biyu ba a je ko ina ba, amma gwamnoni kansu ya rabu har suna nema su fasa jam'iyyar tun a yanzu?
Bukata kenan. Ita buƙata ita ce take fasa duk wata kasuwa ta siyasa. Haƙuri kuma shi yake tabbatar da nasarar jam'iyya da yin aiki tukuru na yadda za ka taimaki. Taimakon nan da ake maganar a yi taimako, ƙa'ida ne ake bi na yadda ake taimakon mutane. Ba ɗebo kuɗi ake abubuwa ajiye, duk wanda ya zo a ɗauka a bashi ba. Ita jam'iyya tunda tana da structure, tun daga kan polling unit, akwati, har chapter, har ward, local government, a state, zone da ake da su, six political zones, Sannan kuma national.
Wato ƙasa gaba
Na ƙasa gaba ɗaya duka. Ai akwai idan, me yasa idan zaɓe ya zo, da gwamnonin da jam'iyyu na kowace jam'iyya da masu kuɗin da suke cikin jam'iyya da 'yan kasuwa da 'yan zaman banza da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati wanda suke siyasa a ɓoye da kowa, me yasa idan zaɓe ya zo an iya fidda tsarin zaɓe a kai shi har polling unit?
Wato har can mazaɓu.
Har akwatin ake kai wannan tsarin da za a fitar da shi domin a ga an ci nasara.
Akwatin zaɓe.
Me isa idan an kafa gwamnati ba za a yi irin wannan tsarin ya zama ya tafi har ƙasa domin mutane su samu roman dimokuraɗiyya? Kaga a jam'iyyu irin na baya da aka yi, zaka ga duk kansila ya san mutanen da suka yi masa wahala, ya san mutanen da yake tafiya da su a matsayin sun wahala. Haka chairman na local government, haka ɗan majalisar jiha da yake local government, haka ɗan majalisar tarayya da shi kansa sanata ɗin da gwamna. Idan ka haɗa shi shugaban ƙasa, ai daman kana buƙatar shugaban ƙasa ne wanda zai zamanto baya bambanta jam'iyyarsa ta mulki da yake kai, kuma baya bambanta jam'iyyarsa wadda baya kan mulki.
Wato jam'iyyar adawa.
Jam'iyyar adawa.
Tunda ya riga ya zama shugaba.
Ya riga ya zama shugaba, ya zama shugaban kowa. Kaga shi Muhammadu Buhari baya rabawa. Duk lokacin da wani abu ya zo, kaso ne na gwamna, shugaba Muhammadu Buhari baya tarewa ya ce a bawa 'yan jam'iyyarsa kaza, wanda ba 'yan jam'iyyarsa ba a basa kaza. Duka gaba ɗaya yake haɗuwa yake gabatar musu da saƙon da ya zama haƙƙi ne na wannan jihar a ɗauka a bata.
Tunda dama tsari ne wanda ba wai shi
Tsari ne, dokar ƙasa shi yake bi Duka gaba ɗaya dokar ƙasa ce yake binta.
ai wannan.
To me yasa kai gwamna tun yanzu da farar safiya gwamnoni za ku zo, wasu suna rigima ta can, wasu suna cewa abin da aka yi daidai ne? To kaga wannan baya haɗa kan al'umma. Ta haka su kuma munafukan 'yan siyasa suke samun shiga, su faɗo nan su shiga nan, ranar kasuwarsu ta tashi kenan. Saboda wannan zai ɗauko labarin wannan gidan ya kai labarin wancan gidan, wancan zai ɗauko labarin wancan gidan ya kawo wannan gidan. Su kuma ka san me sunan su? Wayannan su ne wanda suke cin abinci a yayin da ake rigima a siyasa.
Wato su kakasa ta buɗe.
Su kakasa ta buɗe yanzu. Su kuma masu hura wutan nan ba za su taɓa yadda a daina wannan rigimar ba.
To wasu na ganin cewa wannan rigimar idan ba a hankali ba kuma ba a taka tsantsan ba, za ta iya fasa ita kanta jam'iyyar kuma ta zo ta rushe tun ma kamun 2023 ta zo ta yi wani ke kuma hakan zai iya jefa ta wato ta zo ta kafa samun ma nasara ko a zaɓen da ke tafe. Me naka tunanin?
Eh, to wannan wasu ne suke wannan tunanin, kuma tabbas duk inda rigima take babu inda ake samun nasara a ciki. A duka ko ƙungiya ko makaranta ko malamai ko masu mulki ko NGO ko ma menene da ka sani, ko wannan gidan talabishin din ne, idan akwai rigingimu a tsakaninku za a zauna lafiya? Yau sai ka ji an ce wancan program din an daina, an can an samu matsala an to amma tunda kuna tafiya well organized, to kaga babu dalilin da zai sa wani ya zo ya ce ai abin da ake yi a tsayar da wannan ko saboda kuna bin doka, kuna bin ka'ida, kuna yin abin da ya kamata. To haka jam'iyya idan an haɗu, tunda jama'a ne suka haɗu suka yi ta. Kuma kar ka manta, duk jam'iyya kafin ta kafa gwamnati wasu mutane ne suke ɗaukar kuɗaɗensu suke sawa a cikin wannan jam'iyya, don jam'iyya ba za ta tuka kanta ba. Amma sai jam'iyyar ta yi sa'a, sai ta samu zuma farar saƙa wanda kowa yake da buƙatar ya lasa, shine shugaba Muhammadu Buhari. Sai aka sa shi a gwadaban zaɓe 2015, ya ci zaɓen. Sannan da aka kawo shi 2019, shi ma ya ci zaɓen. To wannan hangen da suke yi, da jam'iyya ce wadda ta kama arewacin Najeriya da wasu ɓangare na ɓangaren kudancin Najeriya, ɓangaren Yarabawa wanda ake ce musu Southwest. Kaga ai a halin da ake ciki muna da akwai gwamnoni a wannan ɓangaren. Ɓangaren what do you call it, Nyamurai wanda ake ce musu East, Kudu maso gabas misali, in ka duba za ka ga ai su ne har yanzu ba su shigo cikin jam'iyyar gadan-gadan da su da gwamnoninsu ba, domin ba a samu ba.
Wato kudu maso gabas.
Su sun mai da siyasar yadda ka san kamar irin gado, muna cikin jam'iyya ba za mu fita daga ciki.
To amma a ƙarshe, kasancewa lokaci na haram, za mu so mu ji menene illar irin yawan rigingimu na cikin gida ga jam'iyyu ga kuma ita kanta tsari na demokuraɗiyya.
A ƙarshe jam'iyya faɗuwa take yi. Idan faɗan cikin gida yayi yawa, ana raba kan masoya ne, saboda faɗan shi ke haifar da duk wasu matsaloli da ba a iya faɗar su ba a baya. Shi yasa na gaya maka akwai 'yan kasuwa, su kuma da wuta ta kama a lokacin su kuma suke ƙoƙarin su daɗa kunna ta.
Wato kana gani idan ba shirya wannan rigingimu ko kuma ba daidaita ba, abin da zai faru da ita kenan ko da nan gaba?
Ai Babu wata jam'iyya ko yanzu majalisar abin nan me yake da suna, ɓangaren Turawa, yankin Tarayyar Turai, su ma yanzu kaga akwai tasa siyasar, akwai barkoki, akwai rigingimu, amma ana ɗan yin haka, kowa yana ɗan dabarar ya yi faɗan ko kada ya yi faɗan, mu fita ko kada mu fita, mu zauna ko kada mu zauna.
Tarayyar Turai.
Kaga wani abu ne wanda yake damun su a wannan ɓangaren kenan. To nan kuma APC da take wannan rigingimin ta samu nasara, PDP ma da ta samu faɗace-faɗace a tsakaninta ta samu nasara ne?
Wargajewa ta yi.
Wargajewa ta.
Ita ma wannan idan abin ta
Idan wannan abubuwa suka ci gaba tafiya, ya kamata su zo su nuna wa mutane abin da ake so a yi musu, a yi musu bayani, a haƙurƙurtar da mutane ta inda za a haƙurƙurtar da mutane, a ja hankalin mutane, a gaya musu abin da gwamnatin APC take yi. Amma kun kauce daga kan abin da gwamnatin APC take yi, kun koma abin da kuke tunanin za ku samu, ko wanda suke rigimar. Ni yanzu na san zan kai gobe ne, ko kai ka san za ka kai gobe ko an jima.
To Allah shi kyauta. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na tana da fashin bakin na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Baba Yawale, wanda gaya muku cewa mai ne akan al'amuran yau da kullum, wanda ya mana fashin baki a game da sabon rudani kuma in ce irin rigingimu da yake ci gaba da wato ruruwa a ita kanta jam'iyyar APC mai mulki, wanda jam'iyyar ma take neman rabuwa gida biyu. To Baba Yawale, muna godiya da wannan wato fashin baki.
To ina godiya, Aminu, duk da lokacin gashi.
Yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu. Da haka anan ne Amin Dahiru nake cewa kasance tare da su.